أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية به أشتكي من كل داء ومرض سليم من قلبي عند جهلي وحيرتي فيا رب متعني بسره ونور به قلبي وسمعي ومقلتي.
Kai kai.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, masoya annabi da ke cikin wannan waje da wanda suke saurare nesa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko a ce alƙara wannan daraja, kuma muna godiya ga Allah. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ka zaunar da mu a wannan waje mai albarka. Saboda shi a fage ta soyayya annabi, a duk irin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya maka, to wannan ni'imar da Allah ya maka soyayya annabi ce, kuma ta ishe ka godiya. Kisa tun a safa annabi sallallahu alaihi wasallama, a kowa da aka zauna da annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ka faɗa irin a ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya ka, wasu daga cikin ni'imomin da annabi sallallahu Allah subhanahu wata'ala ya ka masa, kuma ya ka gode wa Allah da wannan ni'ima. Ya ce ana hubbiba ilayya min dunyakum salasa. Ya ce Allah subhanahu wata'ala ya gode mu, ya soyar mu abubuwa guda uku a wannan duniya. Shine ya ce a ɗibo nisa, ya ce turare da mata. A shi ma a sayyidina Abubakar ya ce shi ma an soyar da shi abubuwa guda uku. A ya ce ciyar da dukiyarsa zuwa hidima annabi. An yi tifaki sai da ya ba da dinari 40 a kan hidima annabi sallallahu alaihi wasallam. To a kowa aka azo wajen Sayyidina Ali, shi ma ya faɗi irin abubuwan da aka soyar da shi cikin godiyarsa ga Allah madaukakin sarki. Kai har azo wajen mala'ika Jibrilu, azo wajen manyan wato bayan Allah da suka shuɗe, har azo kan su mai wudadu. A shi ma mai wudadu idan aka zo maulidi yakan faɗa irin abubuwan da aka soyar da shi. To a dai ciki akwai raba kuɗi. Eh, sauran ne na manta. Eh, amma raba kuɗin ne na tuna saboda yanzu na hango sababbin kuɗi ɗazu. Eh, to alhamdulillah, mu ma yana daga cikin abubuwan da aka soyar da mu, mu zauna mu yabi manzon Allah.
Ba dalla baba.
To saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya zaunar da mu a wannan waje mai albarka don mu yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a taƙaice za mu karanta abin da ya samu na diwani a kafin mu ba masu wajen su ci gaba. Na'am. A Shehu Ibrahim ya ce, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qalil widadil abd, ya ce kankanuwan soyayyen bawa, ya ce a cikin ka annabi, ya ce maɗaukakiya ce.
Yes. La ilaha.
Saboda haka da kai da za ka ma annabi sallallahu alaihi wasallam so yabo 1000 da wanda zai guda ɗaya, to dukka kun yi yabo, sai dai a ce shi wancan ya fi kai da yawa, amma dukkansu suna matsayin yabo a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan kuma ya amsa. A sannan kuma a annabi sallallahu alaihi wasallam, a shi a yaban annabi sallallahu alaihi wasallam tana kawo ɗaukaka. Idan ɗaukaka kake nema a duniya da lahira, duk abin da kake nema idan ka riƙa annabi za ka same shi. Duk abin da kake nema idan ka riƙa annabi za ka same shi. To shi yasa ya ce ƙanƙanuwan soyayya, ƙanƙanuwan yaban annabi sallallahu alaihi wasallam da za ka yi ta kana ganin cewa baka yi da yawa ba, to kai ɗaukaka ce.
Da matuƙar daraja a cikin aljanna.
Yi wa yaran nan magana.
Shi yasa ya ce la yu'minu ahadukum, ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba hatta akuna ahabu ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. To saboda haka, ko yaya Allah ya sare maka yabon manzon Allah, ko da guda ɗaya ne zaka sami a shekara, to kai ƙoƙari wannan wanda aka baka, to lalle kai ta alfahari da abunka. Saboda ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk wani baiwa da za a baka a duniya, ko me za a baka, sai ya zama maka aibu. Ko me za a baka, idan ɗaukakan aka baka, sai ya zama maka aibu. Idan haƙuri aka kare, duba girma na haƙuri, da za a baka haƙuri, haƙurin sai ya zama maka aibu. Saboda za ka iya zama mai haƙuri yawa, a zo a taɓa a wani janibi na annabi, ka ƙi yin ƙurawa, kaga ya zama maka aibu. Kaga a haƙuri ma. To idan aka baka mulki zai zama maka aibu. Idan kana da wata nasaba, shi ma zai iya zama maka aibu idan baka yi taka tsantsan ba. To saboda haka, amma shi ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ake so ka kiyaye, shi ma ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam, idan baka kiyaye wasu abubuwa ba, zai iya zama maka aibu.
Ahmad.
Saboda za ka iya zuwa ka faɗi abin da bai dace ka faɗa ba. Shi yasa aka wani malami mai shi ake cewa zinin kawai ina hawanta wala Muhammad, ya ce ka auna bayaninka idan sahihi, akwai ja'izu, akwai irin bayanan da aka kore su, ba a yadda ka faɗe su ba saboda babu ladabi a ciki.
Za ka riƙe.
Wa ja'izun, akwai abubuwan kuma da sun cancanta ka faɗe su saboda akwai ladabi a ciki. Sabida yana daga cikin cikan soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam a ganin girman annabi. Da yawa akwai wanda masoya annabi ne, amma ba a ba su ganin girman annabi ba. Wasu kuma musulmai ne, ga su musulmai ne, amma kuma a saboda ba a ba su ganin girman annabi ba, kaga soyayyarsu da annabi sai ta zama makaruhi. To saboda haka yana da kyau mu kiyaye kuma ƴaƴanmu da muka haifa, ta yadda dole akwai yadda za mu koyar da su soyayya annabi tun suna ƙananu. Yana daga ciki yadda za mu koya ma 'ya'yanmu san annabi tun suna ƙananu, girmama sharifai. A da, ko in ce har a yanzu, amma a yanzu da yawa ana sake. Akwai wuraren da dama da za ka ga cewa idan mutum na da kuɗi, yana juya kuɗi, yana kasuwanci, to sai ya ja wani sharifi kusa da shi yana cin abinci a wannan sana'a tasa. Ko kuma duk kwanan duniya, in manomi ne, duk noman da aka yi sai ya cire zakkan sharifai a ciki. Haka muka ga mai gudana yana duk shekara akwai zakkan sharifai da ake badawa duk shekara. A saboda haka ganin girman sharifai yana daga, akwai wani wanda a bakon sharifi ya zo gidansa, sai ya taso yana ta hidima, ya bashi wannan, ya bashi wannan. Sai ɗan uwansa ya ce, ya aka yi ka ba? Sai ɗan uwansa yana tambayar sa, ya aka yi yake haka, kamar irin kyautar ta yi yawa. Ya ce ai sirrin annabi ne tattare da shi. Ya ce saboda haka ko kai ne suka ce mun kai sharifi ne, zan maka. Saboda haka a koya ma 'ya'yanmu. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa adibu auladakum ala salasati fisal, ya ce hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baiti wa qira'atul qur'an. Shi kansa qur'ani da kake gani, ana so yaro in ya taso a fara koyar da shi alqur'ani. Duk yaron da ya taso ya san qur'ani yana ƙarami, ko karatun boko ne ya tafi, sai kaga ya zama babba a makaranta. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ka ji ya faɗe shi, in dai muka yi aiki da shi, mu tsaya a kai. In dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu, duk daɗewa sai ya tabbata. In dai ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa magana, to akwai abin da zai biyo bayan wannan magana. To shi yasa ya ce wa qira'atul qur'an, ya ce hubbi nabiyyu, ku koyar da ƴaƴanku san annabi, San annabi ku, idan ka ji an ce malami ya zo ana san annabi ku, to a za ka ba ɗan wudari ba ne yawanci. Mu alamin wudari za ka ga yawanci a mai wudari ya koya mana ganin girman annabi. Da yawa yana daga cikin kowace matafiya ta shehannai akwai irin abin da aka yassare mu kowace shehannai. To yana daga cikin abin da mai wudari ya ka tarbiyyantar da mu ganin girman annabi. Duk abin ka baka isa ka ga mai suna annabi ka kwalla masa kira ba, ba za ka iya ba. To yaro yana daga cikin ma'aunin sanmu da annabi. Idan kana so ka gane ya soyayyanka da annabi take, ya ganin girman Qur'ani ka yake. In dai kana ganin girman, kana jin son Qur'ani a ranka, to shine ma'aunin son annabi. Haka ma'aunin son sharifai da za ka ji, shi ma ma'aunin son annabi ne. Muddin kana jin wani togo, ai kana jin wani kaikayi tsakaninka da wani sharifi, to akwai matsala. Na'am.
نعم، ومدهوك شفاء.
Ya ce soyayyanka, ya ce soyayya, ya ce yaban annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce waraka ce
كي ومدهوك شفاء من داء القلوب.
daga duk wata cuta da take da zuciya. Kamar diwani idan a zo ana karantawa, duk ɓacin ranka da kuncinka sai ka ji gaba ɗaya kana cikin farin ciki duk abinka. To kaga ita yaban annabi waraka ce da dukkan wani cuta. Kuma a cikin nan diwanin nan da za a gaya maka wata baiti ka amfani da ita, wallahi ba za ka sake talauci ba, sai dai idan ba ka yi. Akwai irin baitukan da za ga 20 ne, duk yanayin cutar ka ana baka sai ka warke. To kaga ita kuma iya ban annabi ne. Haka Qur'ani ita ma ya ban annabi ce a cikin ta. Saboda haka ita ya ban annabi sallallahu alaihi wasallama waraka ce da dukkan wani cuta. Na'am.
وذكرك يا خير الأنام
Yace wato ambatanka ya annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ganima ce.
غنيمة سنا وسناء.
Walil mubtagil uliya, ya ce ga dukkan mai neman ɗaukaka. Kai duk mai so ya ɗaukaka to ya riƙe annabi da kyau. Kai mu riƙe annabi da kyau. Duk mai neman ɗaukaka wallahi idan ya riƙe annabi da kyau zai ɗaukaka. Na'am.
فإنك يا خير يا ياسين
Yace fa innaka ya yasin, ya ce kai ne yasinu, ya ce kai ne ɗaha, taka lafiya.
طه.
Shine yasin, ma'anar yasinu ya sayyadi ɗaha ɗayyul arabi bi kadamika. Na'am.
أتاك سناء
Yace yabo ya zo maka daga wannan wato majibanci maɗaukaki.
من المولى الجليل العرش المجيد.
Yace yabo ya zo maka tun dama Allah shi ya riga ya ba annabi. Da ka yaba annabi da kanka yabe shi, shi Allah ma ya riga ya gama yabansa. Yawwa, idan ka yaba annabi kai ka ɗaukaka kanka. Yawwa, in ka yaba annabi kai ka ɗaukaka kanka, in kuma ka ƙi yaba annabi kai ka ƙasƙantar da kanka. Na'am.
العرش المجيد.
Na'am.
العرش المجيد.
Yace al'arshi mai girma.
وقد خضع لوضعة.
Idan lokaci na yi a gaya mu, saboda kan in cinye lokaci, saboda akwai mutane. Na'am.
وقد خضع لوضعة.
Wa qad ba al'arshi majidu, ya ce haƙiƙa al'arshin nan mai girma ka ba'a ya kaskanta. Ma'ana al'arshi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka al'arshi, ya taka sama al'arshi, sai al'arshi yake ladabi. Liwa atin, wato ga takin da na annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa sama. Na'am.
فإنك سماء
Yace wallahi kai ne kai maɗaukaki
فوق الكائنات
sama da dukkan wani halitta.
وسلتك الأرسال.
Yace wato mala'iku, annabawa sun yi sallah tare da kai lokacin zuwa Isra'i.
والكل خادم.
Shi sa Sheikh Ibrahim a wani bai ce amolaya ya kai bari ya kai man bihi yutala Auyin karabi to su ma mala'iku, ai su ma annabawan Allah da mala'iku ma da sun yi koyi da annabi. Mu ma dukkan muna koyi da annabi, ko ba ma koyi da shi? Na'am.
Wal kullu khadimu.
Kuma muna neman taimakon annabi. Gabaki ɗayansu sai suka zamo wato kadimai a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Su wa'annan annabawa sun fi sallah suka zama kadimai. Wasu ma da yawa a lokacin ba ma su san kawai dai kwarjini ya hana ma su gane kowa ya tambaya suke. Na'am.
Min al-hadratil aliya.
Daga wannan halara maɗaukakiya.
Atahu ala'u.
Ya ce wallahi ɗaukaka ta zo ma annabi.
Kadimuka Ibrahimu.
Kadimuka Ibrahim, ya ce Ishe Ibrahim ya ce wato kadimunka
Yadma'u fika.
Yana ɗimautuwa a cikin ka, kuma muna ɗimautuwa a cikin ka.
Ya kariman.
Ya karimun, ya mai girma.
Bihi lil anbiya ada'u.
Wato bihi lil anbiya ya da annabi ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ake annabawa suke na
Ada'u.
Bi wato a da'u abu ne. Shi yasa shi ma Allah subhanahu wataala ya ce mu'a'in summa amin. Na'am.
Wa anta muhidin bi shu'uni.
Ya ce wallahi kai ne kake kewa dukkan wani al'amurka na.
Fala ura an nas'al hajati.
Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam shine bahar muhit. Wannan kogi da kuje ana kiranta bahar muhit, wato ita ma sirrin suna annabi ta samu.
Assalamu alaikum.
Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ka roƙa.
Hello?
Eh, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya roƙa a lokacin da ake fama da fari.
Assalamu alaikum. Na kuka ajiye wayar taku?
A zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ana fama da fari.
Na kika ajiye wayar taki?
A babu ruwa, da ana fama da fari babu ruwa.
Na ce ina kika ajiye wayar ki?
Wani sahabi ya zo ya roƙa, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ruwa.
Kun dawo ne?
Aka saukar da ruwa, ruwan ne ya ta gudu, ruwa ya ta zuwa, ya ƙi tsayawa, ruwa ya fara ambaliya yana cin
To ko gobe kawo su kawai. Na ce ko gobe, na ce ko zuwa gobe kawo su kawai.
Sai ya zo ya roƙi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke wannan ruwa.
Na ce ko zuwa gobe kawo su kawai.
To bayan an ɗauke wannan ruwa, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke wannan ruwa, to sai ruwan ya koma bayan duniya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kaɗa ruwan ya koma bayan duwatsu da bayan kwazazzamai da cikin jeji.
Bari kusa gidan sai na kira ki. Ba na
Shine wannan ruwan da yake kewaye duniya gaba ɗaya. Duk manyan tekun nan da kuke gani na duniya, wannan sirri ne da annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a kan ruwa. Shine saboda tun da ya roƙa Allah ba zai tsayar ba, to shine aka kaɗe shi har yanzu muna cin arziki. Shi yasa kaf halittun Allah ba halittun da suka kai na ruwa yawa, kuma gabaki ɗaya muna saman ruwa. Shi yasa yana daga cikin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa Allah ya ba su dukiya, har yanzu zuriyarsu ba sa talauci.
Alhamdulillah.
Mafi yawanci wanda za ka ga zuriyarsu tun tala-tala, ka ga zuriyarsu sun yi asali na kuɗi, to addu'a annabi. Ko ka ga sun yi asali na ilimi ko asali na wata baiwa, to wannan abu ne da annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa tun a baya. Na
Alaika salatullahi summa
ya ce tsira da amince Allah suka tabbata gare shi.
Salatan biha yanfaku anhu gida'u.
Ya ce sala na Ta wuce baya.
Salatan. Alaika salatullahi summa salamu.
Akwai baitin da ya zo a nasu, ya ce na Ya ce ina ganin mu zo da bukatunmu annabi sallallahu alaihi wasallam a biya mana.
Anas al hajati. Minka gina'u.
A ya ce ba na ganin zan zo da wata buƙata baka biya mana ba. Haka kuma muna kamun kafa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya, Allah ya biya mana bukatun. Duk wanda yake da wata damuwa, Allah ka yaye masa.
Amin.
Allah ka yaye mana. Allah ya mazuriyar mu albarka. Allah ya mazuriyar mu albarka. Allah ya ba mu masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kashe muna cikin masoya annabi ya kuma raya mu cikin masoya annabi. A muna roƙa Allah ya biya mu kowa buƙatarsa da buƙatunmu da na iyayenmu da duk wani masoya annabi. Allah ka ɗauke mana duk halin da ake ciki a wannan duniya, duk halin da masoya annabi suke ciki, Allah ka ɗauke mana. Allah kawo mana sauƙi, Allah kawo mana sauƙi da wadata. A duk maƙiya annabi, Allah ka jefa su cikin wani hali idan ba su daina ba.
Duk masu kai suka ga janibin annabi, duk wanda bai daina ba, Allah ka jefa cikin wani hali. Na'am.
عليك صلاة الله ثم سلامه.
Ya ce tsira da aminta Allah su ƙara tabbata a gare. Idan lokaci ya yi a gaya mu, tunda ba ni kaɗai ba ne. Na'am.
صلاة بها ينفك عنه غطاء.
Ya ce salatan da bihayan faku da ita za a yaye dukkan gida'un wani rufi, duk wani rufi na jahilci da zai sa, duk wani rufi na jahilci ko wani rufi na babu ko wani rufi na bala'i, to Allah ka yaye mana albarkacin annabi.
Amin.
Isa wannan baitin dukkan wanda yake fama da wani abu wanda ya rufe aka rasa yadda za a yi, to ana wannan Allah yana yayewa. Ko yawan wasu wasi, wani kaga yana ta fama da wasu wasi a cikin janibin annabi, cikin tafiyarsa a cikin Allah da annabi, sai a ta jefa masa wani wasu wasi, fitinannen wasu wasi, ya ta kwakwato ya rasa yadda zai sa kansa. To wannan baitin ana karanta shi ko alamtar kaifa kafa bakwai duhur musalla. Na'am.
عليك صلاة الله ثم سلامه.
Tsira da aminta Allah su kara tabbata gare shi.
بها ينجلي الظلماء.
Da shi za a yaye mana dukkan wani duhu.
ونيل الهباء.
Mu samu dukkan wani kyauta daga annabi.
عليك صلاة الله ثم سلامه.
Salatan Allah, tsira da aminta Allah su kara tabbata a gare shi.
مع الآل.
Tare da alayen gidansa.
طرا.
Dukka.
من هوته أباء.
Da dukkan wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya taro su a cikin bargo, ya ce ƴaƴan gidana ne, alhamdulillah. To Allah ya ƙara ma annabi daraja. A da mun ce idan lokaci yayi a gaya mana, tunda akwai manya-manyan masoya annabi a wannan waje, maza da mata, wanda suna so su tofa albarkacin bakin su. Har gani ma nake lokacin da aka bani yayi yawa, duk da dai lamari ne na annabi ba za mu, amma dai a ina ganin kamar ya ɗan mun yawa ne, kamar na shiga hakkin wasu. To duk wanda muka shiga hakkin sa ya haƙuri. Eh, to ana neman afuwa, Allah maimaita mana. Shehu Malam Abba Jami'u Ari, Allah ya ƙara kusanci, Allah kuma ya ƙara tare, Allah ya ƙara tare, Allah kuma ya kai mu rana inda lokacin ya zo, Allah kuma ya sa a yi cikin li'ibi duk abin da za a yi na hidindimun wannan al'amari da yake karowa, Allah ya kawo ya yassare, Allah ya yassare abu fiye da abin da ake nema, kuma Allah ya yassare mana, Allah ya yassare mana. Allah ya ƙara mana daraja. To bara mu ba wa sharifai suka mana da addu'a.
To ai da addu'a tana cikin zancen manzo Allah. To amma dai Allah ya bar mu da annabi, Allah ya kara annabi daraja, Allah ya kara mana kusanci da manzon Allah, Allah ya kara wa shehu kusanci da annabi, Allah ya kara wa halifa lafiya. Duk inda wani alkhairi yake wanda namu ne, Allah a kusanto mana da shi don arzikin manzon Allah. Allah ya yarje mana ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ja Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tastafini biha li nafsika bima tastafi bi al-mukhlisina wa ala alihi haqqa qadri al-miqdar al-azim fi kulli lamhatin wa lahzatin wa tarfatin adada kulli shay'in wa fi ilmuka qa'il aw qad kana bi dawami baqaika wa kulli ilahi wa lakal hamd fa kullu muhibbun fal habibu.